Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai fannin sunan yaro, haihuwar farko mahaifin yaro shi yake zaɓar sunan yaro a cikin danginsa ya saka. Na biyu ma haka, na uku kuma mahaifiya ake ba wa zaɓi. Ragon suna ranar suke yankewa a soya a raba wa kowa ya ci ana nishaɗi da farin ciki. Haihuwar fari uwa za ta yi wa ɗiyarta kayan goyo mai yawa. Namiji ma zai yi, sannan dangin miji za su yi nasu akwati guda. Kayan sosai, abin dai sai wanda ya gani. Ga abinci mai daɗi da sinasir da miyar kuɓewa ake ci, sai wani abu kamoniya shi kuma da kayan ciki ake ci, kamar dai sauce. Haka yake. Suna yawan yin sa duk taron suna da shi da basisi. Shi basisi da madara ake yi da shinkafa da man gyaɗa ko man shanu. Amma Shuwa sun fi yin basisi sosai a hidimarsu. Tun da aka haifi yarinyar ta ƙudiri wani abu cikin ranta wanda take tunani da ƙyar Saif zai amince. Da fari ta janye amma daga bisani zuciya ta sake yunƙuro ta. Shukuriya tun tana kokawa da zuciyarta kan buƙatar ta na son buƙatar Saif har ta haƙura ta ƙudiri bayyana masa ko ta samu sassauci domin ta amince furtawar shi ne maslaha. Misalin ƙarfe 8 na dare ta tura ƙofar ɗakinsa ta shiga sai ƙamshi take hannunta rungume da jaririyar. Da hanzari ya ajiye aikin da yake ya taro su. Ta saki murmushi suna jikinsa har suka zauna. Yana sunsuna gashinta da babu ɗankwali a kai ya sha gyara ya zubo mata. Kallon da ta watsa masa ya sa shi sakin murmushi yana sosa kai. Dariya yana taɓa hancin jaririyar komai irin nasa. Yaya, alfarma na zo nema. Kin fi ƙarfinta muddin ina raye. Cikin murmushi ta sa hannu ta shafi wuyansa, Yaya Saif, don Allah ka sa mani sunan Falmata. A hargitse ya ture ta ta tafi za ta faɗi, ya yi saurin riƙo ta ta faɗo ƙirjin shi. Ba ki da hankali Shukura? Sunan Falmata fa kika ce. Kanta na ƙasa ta ɗago shi, sarkin saurin kuka. Idanunta har sun kaɗa ta ɗaga masa kai tare da faɗin i. Ki yi haƙuri ba zan saka mata sunan Falmata ba. Ko da na rasa sunan sawa a duniya. Domin suna yana iya bibiyar mutum. Na riga na zaɓa mata sunan Momi za a saka mata. Ake kiranta da Jidda. Ƙwarai ta ji babu daɗi. Ina ma laifin ya sa sunan Hajja, Momin da ta tsane ta, ita zai sa wa sunanta. Amma da ta tuna matsayin Momi a wurinsa sai jikinta ya yi sanyi ta dinga hango wautarta. Jiki a sanyaye ta tashi ta ba shi haƙuri tare da miƙewa ta rungume 'yarta. Ta soma tafiya, hannunta ya riƙe gam. Zo Shukuriya. Cikin murmushi mai ban sha'awa take kallon sa wanda ta san nan take take wa zuciyarsa zabari da shagala tare da kiɗimewa zuwa ga abin da zuciya ta fi so. Har ya sake mancewa akwai wata mace matsayin mata a idanunsa bayan ita. Ta sunne kai tana gyara yarinyarsu, ya yi far yana dubanta. Ya amince, lallai zuciya da abin da ta yi wa kamun so na gaskiya. Komai na Shukuriyarsa ado ne mai ƙyalƙyali da tsayawa a cikin rai. Ta mallaki kyawawan ɗabi'u ga ilimi ga taushin murya ga taushin zuciya da sanyin hali, uwa uba kunya da kawaici da kuma nutsuwa. Hakan ya sa ƙwayoyin idanunsa ba sa gajiyawa wurin dubanta. Ya samu nutsuwa. Samun kansa ya da sake jaddada godiya ga Ubangiji da kuma Kanal. Sosai yake jin nishaɗi. Ya muskuta ya haɗa ta da ƙirjinsa. Ina son ‘yata. Ba na son abin da zai jagoranci taɓarɓarewar tarbiyyarta. Ni kaina ina tausayinta da tauraruwar nasararta ta hasko ni. A matsayin mahaifinta ki yi haƙuri ba zan sa mata Falmata ba. Cikin hanzari ta katse shi, ka daina aibata mani rayuwarka. Na ji na gani kuma ina son ka a haka Yaya Saif, ka daina wahal da zuciyarka. Mun riga da mun zama ɗaya, ina son ka fahimci kowane bawa da tasa rubutacciyar ƙaddarar mai kyau ko kuma akasinta. Yanzu idan ni na samu kaina a hakan, idan aka guje ni zan ji daɗi? Ta girgiza kai tana sharar ƙwalla. Mutum ne biyu kusanci suke buƙata. Mutumin kirki da na banza. Na kirki don kwaikwaya daga gare shi, na banza kuma don kawo haske cikin rayuwarsa.
Babu mai shiryarwa face Ubangiji, amma komai na duniya yana da sanadi ko kuma sila da afkuwarsa. Na amince tauraruwar shiriya ce ke bibiyar rayuwarmu da izinin Ubangiji. Shukura. Haƙoransa suka sarƙe, bakin shi ya yi nauyi, ƙirjinsa ya yi wani gim. Ƙirjinsa ya yi wani iri, ƙwalla fal idonsa, idanunsa ya sarƙe da juna, ta saki murmushin nasara. Ba komai Abban Jidda, na fahimce ka. Ubangiji ya datar da mu. Amin. Sun jima yana lallashinta, daga bisani ta dawo ɗaki ya dinga tunanin Shukuriya da irin zuciyarta. Washegari aka sha shagali, yarinya ta ci sunan Momi, babu wanda bai murna ba. An yi bishasha sosai, Kanal ma ya ji daɗi sosai ya dinga sa musu albarka. Kwanci tashi babu wuya, bayan shekara 1.5 Shukuriya ta sake haihuwar tagwaye. Duk maza suka ci sunan Sulaiman da Gaddafi. Ƙwarai ta ji daɗin karamcin da Saif ya yi mata, bayan shekara 1 ta yi wa Abbanta. Shekara 2 tsakani ta haifi mace da namiji suka ci sunan Kanal da na mahaifiyarta. Daga nan haihuwa ta tsaya mata cak. Kwanci tashi haka rayuwarsu ta ɗore cikin farin ciki, sai akasi da ba a rasa ba na tsakanin zaman mutum biyu. Kullum addu'arta Ubangiji ya bayyana mata yayanta da mahaifiyarta, amma shiru. Shi ko Saif duk wata kulawa yana iyakar ƙoƙarinsa wurin bata daga ita har yaranta. Kullum cikin godewa Ubangiji take da ya bata uba kamar Kanal. Shekara 5, zaune suke suna hira cike da jin daɗi, hamshaƙan mata 'yan boko wanda wayewar addini ta ratsa rayuwarsu. Babbar su Hajiya Mimi ta muskuta tana duban ta kusa da ita cike da murmushi. Mamma ki gane mini Riya ɗin Yaya Sam sai wani murmushi take yi. Ta tara gaba ta tara baya ko ɗar ba ta ji. Hajji ta tsaya mata ba ita ba kishiya. Cikin murmushinta mai ban sha'awa ta dubi aminiyarta ta ce, Maimi, faɗa musu yarda ce sila hakan ya sa na zamo 'yar gaban goshin Hajjata domin mahaifiya ce ina jin daɗi a matsayina na surukarta. Kuma dama hakan shi ne burina. Ko da da lefen aro zan zauna da zaɓin Baba soja na. Cikin hanzari ta tare ta, anya Mariya, ga ki dai wani lokacin tamkar 'yar kurma amma har kin fi Rabi'atul Adawiyya iya tsara zance daki-daki. Ko dai hakan ya samo asali ne da mu'amalarki da yanar gizo. Ko ɗaya Mima. Cewar Mamma ta sako bakinta a ciki. Ni mamaki na ɗaya, ita ba makarantar kwana ta yi ba balle in ce sanadin bodin ta koyi abubuwa da dama. Har fa ta kere matar Sadiq, ga ta da iya sarrafa mulki tamkar Gimbiya Zajilat. Anya matar yayanmu, a ba mu sirrin mana, kamar ba ke kike gujewa auren yaya ba. Da sauri ta tare ta, wa ya ce muku gudunsa nake? Dama hannunka mai sanda nake muku domin na san zaɓin nagartaccen uba kamar Baba Soja na ba zai kai ni ga nadamar rayuwata ba, balle in biye mazigan ƙarninmu masu cike da baƙin rai irin na dangin rai. Cikin dariya Mamma ta ce, lallai kuwa kin yi gaskiya domin an ce idan ka dakata bado. Ta tare ta, ruwa ya ja ka, da kuwa an rasa igiyar zabarinka a wannan rayuwar. Alhamdulillah, duk da kyara da tsangwamar da na riska a matsayina na cikakkiyar babarbariya a cikin ahalina da wanda ba ahalina ba, ga shi ni ba 'yar Fulani ce ba, balle in kira kaina da Jirinde. Ni kuma ba 'yar mafiya ba, ballantana na ce ina da naƙasun da zai ja mini tsangwama. Na rasa ƙiyayya ce ko son zuciya suke mini. Na yi haƙuri, na rungume ta, sai ga shi na yi nasarar rayuwa. Duk da jarrabawar rayuwar da na dinga karo da ita, sai na zamo ajiyar Allah, na kuma amince ƙaddararmu ce a haka. Duk gwagwarmayar da muka yi, ba za mu kamo ƙafar sarƙaƙƙiyar rayuwar Najuwa da addu'a ta zamo katangar ƙarfe ga rayuwarta ba. Kuskuren wasu kenan gare mu na sakaci da addu'a domin kaidinsu abu ne mai matuƙar haɗari kamar yadda ya yi tasiri a kan Sarki Abdallah. Ita kuma addu'a makami ce, babu wata mace da za ta zauna ba ƙalau ba, ba tare da rungumar addu'a ba domin ita ɗin haske ce ga rayuwar dangin rai. Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin faɗin Shukuriya ke ta daban ce. Tammat bihamdullah. Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Yarda Ce Sila. Fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Mun gode.